To bai fahimci me ake so a isar masa ba. Yanzu na akwai Malam Sani wanda muke kiransa Bature. Yayana ne ƙwarai da gaske. Gidanmu ɗaya da shi. Ya zo ya yi magana, muka gaisa ƙasa-ƙasa, sai na ce ai to da yawa ne na zo gurin maulidi ba na yin surutu. Kuma a guraren maulidanmu wanda duk muka tsara, tunda wannan maulidi na farko ne, yana da kyau kwamitin maulidi in zai yi shiri na gaba ya samu matasa waɗanda za su zauna a cikin maza yara su hana su surutu, ya sami 'yan makaranta mataye wanda za su zauna a cikin mata su hana su surutu. Wannan shine bambancin mu da tarurruka wanda suka shafi harkar siyasa, ba don mun haramta ta ba, ko harka wadda ta shafi ta filin ƙwallo, ba don mun ce wanda da ya je filin ƙwallo ya aikata aiki na shiga wuta ba, a ba haka ba ne ba. Domin harkar maulidi a yanzu ta ci gaban da duk yanda kake tunani ta wuce wajen. Shi yasa mu ba ma jin daɗin jawabai gaskiya matuƙar akwai hayaniya, saboda a intanet muke ɗora dukkanin jawaban mutum lokacin fitowar harkar Facebook mai kyamara mai motsi, ko harkar YouTube, ko irin waɗannan dandalai, mu a kansu muke ɗorawa. Kuma matuƙar ba a nutsu ba abin baya mana daɗi ƙwarai da gaske. Saboda haka muna baiwa 'yan kwamitin maulidi shawarwari irin wannan su ƙara fahimta cewa da aka yi jayayya, su wane suna cewa maulidi haramun ne, maulidi bid'a ne, yanzu da an wuce wannan gurin. Yanzu abin ƙalubale ne cikin 'yan maulidi abin yake. Ga an zo ana ta hayaniya da harigido, abin ba shi da fa'ida ƙwarai da gaske. Saboda haka ni ba daɗewa zan yi ba gaskiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اجري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan yammaci na ranar Litinin 10 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ce daidai da 15 ga watan 11 na miladiya 2021. Masu kallon mu yanzu a shafin Shura TV ta ɗarikar Tijjaniya a manhaja ta Facebook, mune muku maraba. Muna wannan unguwa ta Tudun Murtala wacce take cikin yankin ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano ta arewacin Najeriya. Manhaja ta Facebook kenan, Shura TV. Wanda yake sauraron mu yanzu kai tsaye a yanzu a wannan zaman, in yayi sacin zai iya samun karatuttuka na jilsoshinmu da kuma jilsoshin shehannanmu magabatanmu waɗanda suke mutafannanai ne a ilimi. In ka hau wannan shafin zaka ci karo da irin waɗannan karatuttuka, ko wanda suke dubawa a shafin M Aminu Mai Diwani TV Facebook ko Faila TV, Mai FAILA da kuma rubutun Arabiya Faiba, fa'un ya'un dadun ta'un. Hakanan wanda suke tarawa a manhaja ta YouTube, Aminu Mai Diwani ko Amina A. Wanda suke samu ta hanyar WhatsApp ko Telegram, wannan sai da lambobi. Saboda haka lokacin da zan yi a taƙaice, saboda masu gabatarwa sun yi isari ne suka gabatar da ni, wanda ba lokaci na ba ne a hakika, suka ce sun gabatar da ni, to bata kamata in faɗaɗa an tsawaita ba. Kalmar da zan yi amfani da ita, su waɗannan matasa sun ce wannan maulidin shine na farko, kamar yadda na yi magana, amma sun ce matasan faira. To me faira? Dan gaskiyar magana, addinin da aka shiga a yanzu, matashi da zai kira kansa ɗan faira, to yana da buƙatar a wajen da shi me faira ɗin, me take nufi ita faira ɗin, su waye ‘yan faira. Saboda shi kuɗi da kaji an ce da shi al'ainu, Balarabe yana cewa da kuɗi ainu, duk da yake asalin ainu ido ne, amma gurin kullowar ruwa ma ana kiransa ainu, ko asalin abu ana kiransa ainu. To amma Balarabe ya sanya wa kuɗi da suna ainu saboda idanuwa suna kan kuɗi. Da mutane za su zauna suna ta ƙara a kan hanya, ma'ana a gefen titi ko a makaranta haka ta allo ko ta islamiyya, suna ta ƙara ta alƙur'ani, mutane za su dinga wucewa, su ta wucewa, su ta wucewa, ko da wannan karatun nasu zai ɗau watanni da yawa ko shekaru da yawa. Amma idan suna so su gwada ɗan adam, wata rana ya zamana sun zazzage buhun kuɗi suna kirgawa, a sannan za su ga mutane duk sun juyo zuwa kallon su saboda wannan kuɗi ɗin. To a cikin kuɗi ne ake yin kuɗin jabu, a kuɗi ake yin kuɗin jabu. Abu mai tsada shine ake yin jabinsa, shi za ka ana samun kuɗin jabu. Kuma masu kuɗin jabu idan sun buga kuɗin jabu, babu inda suke tinkara sai kasuwannin ƙauyuka ko waɗanda ba su san kuɗi ba, sai je su damfare su da kuɗin jabu. Saboda haka addinin musulunci tun da ya bayyana yake da ƙalubale. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha ƙalubale waɗanda suka yi da'awar annabta, kamar irin su Musailamatul Kazzab ala ra'asim kenan, wanda ya da'awar annabta. Akwai wanda ya da'awar annabta shi ma zuwan manzon Allah Madina, wanda ake kiransa Abu Amir Arrahib. Malami ne na Attaura, ya karanta bayyana manzon Allah ta kusan zuwa, tunda Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su littafin Attaura da Injila su ake kira ahlul kitab, sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar ƴaƴayensu. A wannan aya Abdullahi bin Salam, wannan Bayahude masanin Attaura, yana cewa shi ya san siffar manzon Allah fiye da yadda ya san siffar ‘ya'yansa, domin a ‘ya'yansa za a iya samun ɗan jago, ma'ana ɗan shigogo, wanda Hausa suke kiransa ɗan shege, wanda matarsa za ta iya zuwa ta yi ciwa-ciwa, ta yi fasikanci, ta kawo masa wanda yake ba ɗansa ba ne, amma ta cusa masa cikin ‘ya'ya. Ya ce amma siffar manzon Allah ya san babu canji, tunda Allah ya faɗi alamomin manzon Allah a cikin Alƙur'ani. Kai ba ma maganar alamomin manzon Allah ba, ya faɗi alamomin sahabban manzon Allah gaba ɗayansu a cikin Alƙur'ani, a cikin littattafai gabatattu. Kamar yadda Allah yake cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يوجب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Abinda nake son kawo siffar manzon Allah da siffar sahabbai. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka ya game da ƙalubale irin na sa Abu Amir Ar-Rahibi, wanda da ya karanta cewa lokacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusa, ya dinga bin Yahudawa ƴan uwansa. Yaya lokacin nan? Suka ce ya kusa. Sai zai rufe kansa a ɗaki ya kama ibada, ya ce shi ma annabi ne. Manzo Allah yana zuwa Madina ya game da irin su Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, wanda shi sarauta ce ta sa ya ki sallama manzon Allah. Shehul Islam yana gaya mana wata ka'ida ta ɗan adam, yana wa haka afatin tuka silkal ba hubbur riyasati ashaddu aiban. Ka zo in gaya ma wasu mugayen halaye wanda suke ƙeƙasar da zuciyar ɗan adam, san shugabanci. To shi Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu, an yi faɗa a Larabawan Madina tsakanin Ausu da Khazraj, an kakkashe juna kafin zuwan manzo Allah. A ƙarshe kisan yayi yawa har suka yanke shawara za su ɗora Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu a bisa shine sarkin Madina. Ana cikin maganar wannan sarauta sai ga manzon Allah ya zo. Ana maganar manzon Allah, wa yake maganar sarki? Har yanzu ba a sake tada goron gayyatar ba kuwa. To wannan ta sa ya kullaci manzon Allah, ya zo ya nuna musulunci a fili, amma munafiki ne. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu yashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibun. Haka dai Allah yake ta faɗar wannan. To shi ko Abu Amir Ar-Rahibi yayi da'awar annabta, har ma ya zo gaban manzon Allah yayi mubahala, yana cewa annabin ne gaskiya ko shine gaskiya. Har yana cewa manzon Allah a cikinsa tsakaninsa da manzon Allah, wanda duk ya zama na ya zo da sabanin gaskiya, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya masa kisan wulakanci a bakunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ya sa haka, Allah ya sa haka. Shi wannan Abu Amir Ar-Rahibi shi Allah ya kasan wulakanci a daji. To abinda nake so in kawo, na ce zan yi magana ne akan waɗannan matasa da suke kirawo kansu ‘'yan faira. Me faira? An jahilci faira. Wasu sun shiga cikin rigar faira suna ɓarna da sunan addini, wanda ba aikin jagororin faira ba ne. Wasu su zina, wasu su sha giya, wasu su ci kuɗin mutane, wasu su tara sumar da babu gaira babu dalili, ba wanka ba wanki, ba tsafta ba sana'a ba nizami, wai da sunan waɗannan su ne ‘'yan faira. To tunda kun sa wannan matasan ‘'yan faira, a kansu ya kamata mai magana ta daban da lokaci. Me faira take ne? Akwai faira ta lugha, akwai faira ta istilahi. Faiba a lugha wato faɓa ya figo faiban, abin da yake malala ko kwaranyowa. Alƙur'ani ya kalli takakowar mutane a filin Arfa ko Mina ko Muzdalifa. Allah yana kiran waɗannan sun ma'afidu min haisu afadan nasu, sannan ku dakako ta inda mutane suke tacirundo. Wannan shine wato fuyub, wato ana cikin su fuyub, malalowa. To idan aka ce faiba a izdilahi, waye mabocin faiba? Shehu Ibrahim Yes shine mabocin faiba. To su waye yan faiba? Ala sabilil misali wa alal iqtisar, idan ka tambaye mu a Najeriya su waye yan faiba, farkon dan faiba a Najeriya Sarki Alhaji, wanda ya je aikin haji a sarakunan Fulani, shine sarki na farko da ya fara zuwa aikin haji, shine Sarki Alhaji Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas, mahaifin Khalifa Muhammadu Sanusi na ɗaya, mahaifin Ado Bayero.
Shi ne farkon almajirin Shehu Ibrahim a Najeriya, kuma sun haɗu da shi ne tun a 1930 wani abu, 1930 suka yi alkawari sun je aikin hajji da shi Sarki Alhaji. Shi Sarki Alhaji dama kullum addu'arsa kala uku ce, cewa yana roƙon Allah ya sa ya zama sarkin Kano, sannan yana roƙon Allah ya sa ya zama shi ne wanda zai fara zuwa aikin hajji a cikin sarakunan Fulani, saboda sarakunan Fulani sun canfa cewa tun mutumin da ya tafi aikin hajji to baya dawowa, saboda a lokacin aikin hajji a ƙasa ake zuwa, sai an raba gonaki, sai an raba gado da makamantansu. Ya yi roƙon wannan ya je aikin hajji, sannan Allah ya haɗa shi da kutubin zamaninsa, gausun zamaninsa. Suka yi tafiyar wannan aikin hajji a 1930 da shi da Wali Sulaimanu, Wali Sulaimanu. Amma a wannan tafiya malamai sun gaya masa zai game da sa'ibin zamaninsa, kuma sai game da Shehul Islami wasu adatul anami a bisa ruwaya kala biyu, tun mun jita daga mota mada sun haɗu shi a masallacin harami ko sun haɗu da shi a rozan manzon Allah. Cewa sun haɗu shi yana ɗawafi, sai ya ji hatibi yana cewa wannan ne, wannan ne. Shi Sarki Alhaji yake ce, saboda shi ma malami ne, masani ne. Haka 'ya'yan nasa, musamman ka zo magana Khalifa Muhammadu Sanusi, wanda zaka ji Shehu Man Tijani yana yurafiqu wal hajju Sanusi Muhammadun ariqul ulalil mu'minina amiru amiru Kano, lakin li shamila adlihi bi Nigeria fawqa al kumatu sariru aqama kitaballahi bayna ibadihi wa sunnati man lil mustajiru yujiru. Haka zaka ji yana gaya ma aikin Khalifa Muhammadu Sanusi. To shi Sarki Alhaji malami ne, ya ji hatabi yana cewa wannan ne, wannan ne, ana nuna masa Ibrahim. Da ya je yake cewa anta, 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 yana ana, ana, ana. A nan ya zama sahibinsa, amma ya jaddada masa tarika da izini a rauzan manzon Allah. Wannan shine mawarwara akan cewa a ina suka haɗu. A harami suka haɗu, amma ya jaddada masa tarika Tijaniya a rauzan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin yana da faɗi, kuma a taƙaice zan yi wannan magana. To shine wato ɗan faira na farko a Najeriya, kuma wannan faira har yanzu tana gidan, tana da albarka, domin Allah ya tabbatar da wannan sirrin a cikin ƴaƴansa da jikokinsa, tunda har ko sarkin Kano na yanzu yana daga cikin silsilarsa. To saboda haka shine na farko ya yi wa Shehu Ibrahim alƙawarin ya zo Najeriya. Suka yi tattauna cewa zai zo Najeriya, da kuma bayan sun rabu sai aka fara yaƙin nan na duniya. Yaƙin duniya, Shehu Ibrahim bai zo Najeriya ba sai 1940 wani abu ya zo nan Najeriya, amma a lokacin ya zo da complimentary card ɗinsa saboda gogewarsa. Ya sauka a nan Fage gidan wani malami, ko kwance mai sauka baki Charno a nan Fage. A ƙwarai da gaske abin da ya sa waɗannan matasan muna sha'awar su, dan ni da a ka'ida tun da ina Tudun Wada, idan daga matashi na juju a faila ya ce kaza, wala in yake can bana zuwa, saboda muna kusa, ba dan mun iya ba. Me yasa ba mu haɗu ba? Saboda kada a ɗauko wannan dugunzuman shirman ana yaɗa wa 'yan faira, 'yan faira, bayan ba haka abin yake ba. Faira Qur'ani, faira ilimi, faira sana'a, faira sarauta. Tun da Shehu Tijjani yana cewa wato sahi uji na hawal humami zulfiyu zatu sawami, sabuhu qaumun khiyaruhum mulukun fil anami, yana faɗa fi mulkin wa malin fa huwa murwi kulli zami, kam khadimin sara makhduman wa shaykhan sara ali, rubba mamlukin malikan sara marfu al maqami. Haka dai zaka ji yana cewa ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna malami, salliman tasalam wa illa tartaqi su al imami, wa qudurat al hayati fi khifad wa qatmami, wa hum fi kulli waqtin fi taraqi wa intizami. Fi Abi Ishaqa lamma qad kafanu min hayati, haka ji na kad kafani hubbu dini ila milkani. Sai Tijani bin Usman kenan zaki. Amin, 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 amin. To saboda haka idan ka zo sai ka duba suwaye almajiran Shehul Islam a garinku, a ƙasar ku, duk ƙasar duniya da ka sani ya shiga banda Latin America. Nan kuwa ɗan jikansa ya tura Shehu Hassan Sisi. Zaka Shehul Islam yana fagadartu autani wa ahli wa usrati atubul fala.
Lam ashku qaddu kalala li Hancock min Bangkok ja'a khadimukum yuwali laka al-asfar huwa atala. Zaka ji bibbal jika yawmin bila hora bil hindi al-qadimi imaratan bi azare bi kano min ukene likaulakin. Haka zaka ji na gaya maka. Saboda ka san aikin ba wai na shirme ba ne, aiki ne na tsayawa a bi Allah a sallama manzan Allah. Kai fana'i kad ahbabtu hatta rani kuntu wa rabbi lam yakul qala wa qala wala kata. Saboda haka Sarki Abdullahi a lokacin da shi Shehul Islam ya zo ya sauka a fage a gurin Charno, ya ce sarkin garin yake so ya gani. Charno ya ce irin wannan sarauta ba irin tamu bace ta can magariba da ƙasa. Saboda sarauta ce dole sai ka protocol kafin ka je gurin sarki. Amma da ƙarshe dai da ya kai shi ƙofar fada ya rubuta ainihin wani tauƙiƙi nasa sayinan ɗansa ya tura, sarki ya zo ya karɓe shi. To nan malamin da ya fara gamuwa da Shehu Ibrahim shine Shehu Malam Sani Kafanga, shine yawa Shehu Malam Sani Kafanga. Yau amin amin baba, ai ta goma suka da suka je faira gaskiyar magana yawa. Sai Usman Sani Kafanga shine fara gamuwa da Shehu Islam a cikin waɗannan malamai a shukul arba'a ake kiransu, kamar Shehu Man Tijjani, Shehu Man Sani Kafanga, Shehu Mai Hula, Shehu Bakar Atiku. Akwai Shehu Malam Rabi'u Dan Tinki, mahaifin Ishaqa Rabi'u, hafizin Qur'anin nan, marubucin Qur'ani, mutafannini a ulumul Qur'an, wanda yawan Alqur'ani hidima, wanda sun je ziyarar Shehu Ibrahim a Kaulaha sun dawo su 10 ne. Shehu Ibrahim ce ku tara ne, Shehu Man Tijjani ce mu tara ne. Ashe a hanya shi ma bi Ishaqa Rabi'u zai rasu, a Mali ya rasu. Mun je Mali nan, mun shiga ta Nijar, mun shiga Burkina, mun shiga Mali, mun shiga Hasa, daga surutu suke yi. Gayyato mu kai mu gaya muku ina kuka dosa, dan kaka ɗauko tsiya ka ce faira kake kuma ba faira kake ba. Kaka ɗauko tsiya da barna kai tambele kana iskanci a taba ka ce shebara aka taba, ba taba shebara ba, kai aka taba. Waɗannan rijalu as-sabiquna al-awwaluna muke so mu kawo, in wani lokaci ya zo za mu ɗora. Saboda haka Shehu Man Sani Kafin ya gama da Shehu Islami yawwa. Sannan irin su Shehu Mijin Yawa sun sai Ibrahim ya zo a zamanin su, amma ba su gamu ba, na bakin ruwa ba su gamu ba a ƙwarai da gaske. Saboda haka bayan Shehu Mijin Yawa ya yi wa fati, Shehu Matiyani suka shirya wannan ziyara da shi da Shehu Malam Sani Kafanga da Malam Mazadu, su uku suka yi tafiya. Da za a yi tafiya da Shehu Mai Hula, mahaifiyarsa ta ce a'a ba yanzu ba. Amma da Shehu Matiyani da Shehu Malam Sani Kafanga da marakinsu Malam Mazadu su ne suka fara zuwa gurin Shehu Islam. To waɗannan a taƙaice su ake kira 'yan faira na farko, wanda a Alƙur'ani, a tafsirin Ƙur'ani har yanzu Kano bata mayar da mufassirul Qur'ani irin Shehu Tijjani ba. Shehu Tijjani ne yana tafsirin Qur'ani a lokacin da duniya ba yawa. Za ka samu masu sauraron tafsirin Qur'ani an yi lissafin su za su kai mutum 12,000 da daddare. Audu Bako wani lokaci ya zo wucewa, gwamna yana gwamnan Kano a lokacin, suna ran gadi da shi da Alhaji Ubalida, yana raye a yanzu. Alhaji Ubalida yana nan. Audu Bako ya zo wucewa ya ga me ake a gurin, wai ya ga cacirundu aka ce, yace me ake, aka ce ai karatu Qur'ani, tafsiri ake. Daga nan ya rubuta, sai kan mace ke bada gudunmawar 'yan sanda, har yanzu suna zuwa. Har taron da sai Bashir yake na tafsiri ko na maulidi har gobe suna zuwa gidan Shehu Tijjani, saboda Audu Bako ne ya rubuta wannan. Aka dandake mutane a ilimi, wanda mutanen Mali ga su ga Shehu Ibrahim amma ba su sallama Shehu Ibrahim ba, kamar su Haidara. Yau Shehu Tijjani ne ya dandake su ya miƙa Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani bin Usman Zaki. To irin waɗannan wanda suka cika da ilimi, Shehu Tijjani bin Usman yana cewa littattafan gidana duk wanda ka gani ko wasiƙa ce na karance ta. Ba magana littafi ba wai irin mutum yanzu ya yi babban gida yanzu a yi masa wani laburare na ado ba, zo littattafai na miliyoyi kawai ana haskawa ana gani wajen nan mun gina, kuma ko ɗaya wani bai karanta a ciki ba. To ba irin wannan malaman mu suke wa littafi ba, sai sun karanta shi min kilafin ila kilafin, tun daga bango zuwa ƙarshen bango, haka suke masa. Irin su Shehu Tijjani bin Usman kenan. A luga irin su Shehu Malam Sani Kafanga, a fikihu irin su Shehu Malam Mai Hula, a sufancin a rubuce a matsayin wato tarihin Shehu Tijjani Abul Abbas, ka tafi gidan Shehu Malam a cikin irin wannan. Tare da cewa kowannen su ya tumbatsa, amma a faira a fana'i yana hubbuhu hakan barani wa mahani an makani. To Malam Tijjani kenan, hubbuhu hakan barani.
Wa mahali an makami. Haka zaka ji yana gaya maka. To waɗannan su ne suka ƙure gaba da baya, suka ba da ilimi. A yanzu wanda yake kaidul hayati, wanda ya cika da ilimi, ya zama wata fannini, ga irin sunan irin gidan Malam Uwaisu. Shi Malam Uwaisu almajirin Shehu Ibrahim ne shi ma. Ga ɗansa nan yanzu dattijo Shehu Malam Abdullahi Uwaisu. Duk ilimin da kake nema na addini akwai a wannan gurin. To waɗannan su ne iyayenmu a faira, ya ku ɗan faira. A haka zan tsaya saboda babu lokaci. Idan kana neman ƙarin bayani ka hau Shura TV, za ga abubuwan da aka yi a Facebook, tunda da matasa muke magana, ko M Aminu Mai Juwani TV, ko Faila TV, ko YouTube, ko ka taɓa mu a lambar waya 070 36 23 27 21. Faiba sallah a cikin jama'a. Kiyaye sallah ba a kai ba wani mukami da za ka yi a ɗariƙar Tijaniya ko a faira ka ce ka daina sallah, ƙarya ne. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Alayhi salatu lillahi wa salamuhu ala salawati al-khams tahri'u hafiz. Aka ji wani islam ya faɗa tun tsawo ba a wuce kai. Wani gurin aikin haji za ka ji yana cewa litasil hajjal baitu wal tadawil kafara. Aikin haji sai tsakanin aikin haji da kuma ranar shibara sai da aka lissafa guda 77. A aikin haji yayi 20, yana ataituka tis'an summa asharan wa innani ataituka hadi fadili la tarabbas. Haka zaka je yana ta irin waɗannan abubuwa suna dan faɗi, amma dai ga lamba waya na dan uwa 070 36 23 27 21. Sai mun haɗa harka ta gaba. Wannan zuwan farko ne, sai buɗe za mu zo insha Allah. Assalamu alaikum.